A wannan tambayar su sun turo tambaya cewa mace ne ko namiji?
Mace ne.
Mace ce ba? Ta yi mafarkin yaronta ya fada ruwa. Haka ne?
Ko a rami.
Yawwa, ta yi mafarkin yaronta ya fada, misali irin mafarkin yaro ya fada ruwa ko ya fada rami. A menene ma'anar wannan mafarki? Shi wato idan an yi mafarki kai tsaye, mu gane mafarki yana ba da bayanin wani abu da zai faru nan gaba ne, ba abin da ya faru a baya ba. Don haka idan mace ta yi mafarkin ga yaronta ya fada a rami, abu ne ɗayan biyu. Yaronka wani arziki ne a rayuwarka, wanda ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Shi kuɗi da ‘ya'ya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum, Allah ya ba shi wani ado ne a rayuwarsa ta duniya. To kai tsaye idan aka ce mace ta yi mafarki yaronta ya fada a rijiya ko ya fada a wani rami ko ruwa, to ana nuna mata idan tana da yara ƙanana, to ana gaya mata ne cewa ta sanya kula akan 'ya'yanta, akwai wani abu da zai zo ya same su nan gaba wanda ba mai daɗi ba ne. Ta sanya kula akan 'ya'yanta. Idan ta sanya kula tana addu'a, to Allah zai kiyaye wannan matsala ba za ta faru da su ba. Amma in ta ci gaba da yin sakaci kuma, to abin da take gudun zai iya faruwa. Don haka wannan a sashin wanda take da 'ya'ya kenan. Wanda kuma ba 'ya'ya ne da ita ba, tana kasuwanci ne, sai ta yi mafarkin ga ɗanta ya fada a ruwa ko rami. To wannan ruwa da rami ai da hanyoyi ne da idan abu ya fada yake iya halaka. In yaro ya fada a ruwa, idan ba a yi kai matuƙar ƙoƙari ba, ai zai iya mutuwa. Sannan haka yaro idan ya fada a rami zai iya mutuwa. To ana nuna mata idan ba ta da ƙananan yara wanda ake shakku, take ganin irinsu a mafarki din sun fada, ko take shakku akan matsalarsu, misali da za su iya kaiwa zuwa ga fadawa rami, to ana nuna mata dukiyar da take kasuwanci da ita ko wani abinta da take juyawa na harkar rayuwa take samun kuɗi, ta yi iya bakin ƙoƙari ta ba da kula a kai, wani asara za ta iya tunkaro ta a kai. Idan har tana addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'iddu lil bala'i du'a, bazan Allah ya ce ku yi wa bala'i tanadin addu'a. Duk lokacin da bala'i zai zo kana addu'a, sai Allah ya kautar da shi daga sha'aninka. To in tana addu'a, in Allah ya yarda, wannan abu nata ba zai halaka ba. In kuma ta yi sakaci, to abin da ba ta tsammani ko abin da take tsoro din zai iya faruwa. Wallahu a'lam.